نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 196 a sharhi da muke gabatarwa al-hujjatu fi bayan al-mahajja, littafin qawamus sunna al-imam Ismail bin Muhammad at-Taimi rahimahullah. A yau za mu ci gaba a mujallar na farko shafin 422, a ɗaya littafin kuma shafi na 414 insha Allah. Za mu karanta hadisi na 421 zuwa hadisi na 424. Kuma wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko akan haurawar annabi sama, haurawar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama, wannan shi ake cewa al-mi'raj. Ya yi babi musamman game da wannan al'amari, ya ce faslun fi raddi ala man yunkiru mi'rajan nabiyyi. Wannan babin wato ya shirya shi ne saboda martani ga duk mutumin da yake musanta haurawar annabi Muhammad zuwa sama. Duk wanda za a ce masa annabi ya taba zuwa sama ya yi musu, wannan babin ya yi shi ne saboda martani gare shi. Sai ya ce wa ru'yatahu rabbahu azza wa jalla, da kuma gani da yayi ma Allah mahaliccinsa mabuwayi mai ɗaukaka. To abin da ya kamata mu sani wato shine haurawar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa sama matsala ce babba mai haɗari, matsala ce ta aƙida. Don haka yasa ya yi mata babi musamman a wannan littafi. Karka ɗauka ganin dama ne wato yarda da cewa annabi ya taɓa zuwa sama kuma kana iya musantawa, babu shakka yana da haɗari. Misali, in ka dubi fatawar lajina mujallar na biyu shafi na 452, malamai suka ce faman ankara al-isra'a wal mi'raja, wanda ya musanta tafiyar al-isra Da kuma hawan al-isra'u. Al-mi'raj kuma fa shine haurawa zuwa sama. Duk a dare guda Allah ya yi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mutumin da ya musanta, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Wannan mutumin ya kafurce ma gaba ɗaya musuluncin da aka saukar da shi ga Annabi Muhammad. To kaga ashe ba ƙaramin al'amari ba ne, musantawan ba ƙaramin al'amari ba ne. To ba ma musantawan kadai ba, ba ma tafiyar kadai ba, wa kasbuhu fi ma ja'a bihi. Idan mutum ya musanta hawar Annabi zuwa sama, to ya musanta duk wani saƙon da Annabi ya zo da shi daga sama. Domin idan mutum ya musanta Annabi ya haura sama, to babu shakka yastalzimu min zalika inkar al-ayati al-warida fi isbatihi wa takzibiha. Domin akwai ayoyin Alqur'ani, akwai ayoyin Alqur'ani waɗanda aka samu musamman Allah ya saukar da su saboda tabbatar da wannan tafiya. Ayoyi ne na Alqur'ani. To idan mutum ya musanta tafiyar, kaga ya musanta ayoyin, sannan kuma ya musanta duk wani saƙon da Annabi ya zo da shi daga sama. Al-Imam al-Qurtubi a littafin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an ya ce sabata al-Isra'u fi jami'i musannafat al-hadis. Tafiyar da aka ce Annabi yayi na dare, aka ɗauke shi daga Makka aka kai shi Kudus, wannan tafiyar al-Imam al-Qurtubi ya ce duk wani littafin da aka rubuta na hadisin manzon Allah, idan ka dubi littafin zaka gani, duk wani littafin hadisi sai da ya ruwaito hadisin tafiyar manzon Allah gaba ɗaya. Yasa ya ce jami'u musannafatil hadisi, duk littafan da aka rubuta su saboda hadisan manzon Allah. Sai ya ce idan kana neman kuma labarin ta wajen sahabbai mutum nawa ne, sai ya ce ruwiya an sahabati fi kulli aqtaril islam, a kowane sashe na musulunci sai da ya zama an samu sahabi da ya ruwaito wannan hadisin, gabas da yamma, kudu da arewa. Fa huwa min al-mutawatir bi hadha al-wajh. Domin haka yasa ake sanya labarin al-Isra hadisan a matsayin al-mutawatir. Yace wa zakaran naqashu, al-imam an-naqash ya ce mimman rawahu, daga waɗanda suka rawaito hadisan akwai mutum 20 wanda zaka iya kirgawa, kowannensu sahabin Annabi Muhammad ne, kowannensu sahabin manzon Allah ne, mutum 20. Kuma haka in ka dubi fatawar lajina a mujallar na 3 shafi na 373, wanda nan ma sai da aka ƙirga sunayen sahabbai din. Jama'a la'immatul ahadis, saboda haka yasa manyan malamai ma suka ringa tattaro hadisan saboda suna da yawa. Zaka ga malami ya rubuta littafi musamman akan al-Isra wal Mi'raj. Daga cikin littafan da aka rubuta masu albarka babu ma kamar na Muhammad Nasiruddin al-Albani. Akwai littafin da ya rubuta ya tattaro hadisai a hadithul Isra'i wal Mi'raj. To amma daga cikin waɗannan littafan zaka ga akwai wani daɗaɗɗen littafi da ake kira littafin Abdullahi bin Abbas wanda yake ba da labarin al-Isra wal Mi'raj. Wannan shine littafin ƙarya, don ba shakka bai inganta daga Abdullahi bin Abbas ba. To malamin nan sai fara kawo mana ayoyin Alƙur'ani a wannan babi, domin dama ya ce ya yi babin ne saboda martani ga waɗanda suke ganin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi wannan tafiyar ba. Wannan dalilin yasa ya yi wannan babin. To sai fara kawo ayoyi, ya ce ƙala Allahu azza wa jalla, farkon sura. In ka duba za ka ga shi Allah da ya tashi magana akan wannan tafiyar sai ya kawo maganar a farkon surori. Farkon surori, kaga farkon suratul Isra'i, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa.
Kaga wannan ayar farko ne, farkon sura Allah ya kawo wannan saboda me? Saboda ya nuna maka muhimmancin gaskanta wannan tafiyar ta manzon Allah. Ya zamanto a ce maka a farkon sura Allah ya fara magana akan wannan tafiyar, kuma sura ta Alƙur'ani. Kaga kenan ya nuna Allah yana tabbatarwa. Sannan kuma wannan matsala ce mai girma wanda dole ne musulmi ya gaskanta. Allah ya ce tsarki ya tabbata gare shi, alladhi asra bi abdihi, wanda shine yayi tafiyar dare da bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga Allah ya ce shine yayi tafiyar dare da bawansa min al-masjid al-harami, daga masallacin Ka'aba, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci mafi nisa, wato shine Qudus, saboda shine mafi nisa a wancan lokaci, nan babu wani masallacin da yake da nisa fiye da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya faɗi wannan. Wannan kaga a farkon suratul Isra'i kenan. Allah da kansa ya faɗa, sai ya ce a farkon suratul Najmi kuma, wan najmi idha hawa, ina rantsuwa da tauraro idan ya sauka, lokacin da taurari suke faɗuwa. Allah yana rantsuwa da halittunsa saboda Musa lura a kai, dan babu wanda zai iya gudanar da waɗannan al'amura in ba Allah ba. Ba wai haka kawai suke faruwa ba. Duk wani abu da kaga yana aukuwa da ƙuduran Allah ne da nufin Allah. Karka yadda ka ce ai abubuwa suna aukuwa da kansu, babu wani abin da ke aukuwa da kansa, babu shi, sai dai Allah ya gudanar da shi. Sai da Allah ya faɗi wannan, na rantse da tauraro idan ya sauka, idan ya faɗi, sai da Allah ya rantsuwa, sannan sai ya ce ma balla sahibukum, mutumin ku fa bai ɓace ba. Wato Allah yana nufin Annabi Muhammad, domin ana magana ne da mutanen Makka, ana magana ne da mutanen Makka. Kuma sannan wannan kalmar ma da Allah ya kawo, kamar ana cewa mutanen Makka ku yi tunani, ku yi tunani, sahibukum, mutumin da ya zauna da ku tun yana ƙarami har ya girma, idan bata ce ne kun sani. Yasa sai Allah ya kawo kalmar sahibukum. Kaga kenan ko da Allah ya ce ya ba da manzanci ga Annabi Muhammad, ai bai kamata mutanen Makka ya zama su ne za su yi gardama ba, saboda ai sun fi kowa sanin waye Annabi Muhammad. Don haka yasa Allah ya ce ma dalla sahibukum, mutumin ku bai bace ba. Idan aka ce dalla anil huda, an tariqil huda, domin suna cewa Annabi Muhammad ya bata, suna cewa ya bata saboda me? Saboda ya hana su bautan gumakansu. To sai Allah ya ce manzon Allah bai bata ba, wa ma gawa, kuma bai fanɗare ba. Domin idan aka ce algayyu shine al'ududu anil haqqi ma'a ma'rifatihi, ka san gaskiya da gangan ka kibi, wannan shine algayyu da larabci. Kaga da farko Allah ya ce annabi bai bace ba, kaga saboda jahilci kenan, da wannan shi ake nufi da abdalal. Sannan sai ya ce wa magawa, kuma bai fanɗare ba, ya zama da saninsa ya zamanto ya bar gaskiya. Kaga kenan an kore samuwar jahilci ga manzon Allah, kuma an kore samuwar son zuciya ga manzon Allah, domin son zuciya shi ke sa masani ya bar gaskiya, mutum ya san gaskiya ya batta, wannan shi ake ce ma algayyu. To sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, kuma baya faɗin magana ta dalilin son zuciya. Abinda Allah yake nufi la yatakallamu bil batil, duk abin da Annabi Muhammad ya faɗa ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Wannan ma ayar ita ke nuna cewa duk kalmar da ta fito daga bakin manzon Allah wahayi ne. Shi yasa Allah ya ce in huwa illa wahayun yuha, babu wani abu da ke fitowa daga bakin manzon Allah face wahayi. Wahayin ma ba shi ya tsara ma kansa ba, yuha minallahi ilaihi, daga Allah aka yi wahayin abin zuwa gare shi. Kaga dai duka Allah yana gwada cewar ba annabi ne ya tsara ma kansa wannan ba, kuma annabi ba makaryaci ba ne. Don Bayanin da Allah yake a nan, kaga yana kore samuwar ma wato annabi shi ya shirya wa kansa magana, ai na tafi sama na zo. Sai Allah ya ce a'a, bai bata ba bare yayi jahilci, sannan kuma da gangan bai fanɗare ya ma Allah ƙarya ba, kuma duk abin da annabi Muhammad ya faɗa ba shi ya tsara ba, wahayi ne daga wurin Allah. To zaka ce to ai ba mamaki wanda ya kawo wahayin shi ya tsara abin. Sai Allah ya ce allamahu shadidul quwa, wanda ya sanar da annabi Muhammad mai tsananin dukkan ƙarfi ne, domin alquwa ba ƙarfi ɗaya ba ne, alquwa jam'ul quwwati, wato maimakon a ce ƙarfi ɗaya sai Allah ya ce duk wani ƙarfin duniya mala'ika Jibrilu yana da shi kuma ya fi tsanani. Kaga kenan ba ƙarfi ɗaya ba ne, ba a ce shadidul quwa ba, shadidul quwa wato mala'ika Jibrilu mai tsananin dukkan wani nau'in ƙarfi ne. Don haka babu yanda za a yi idan Allah ya turo sako daga sama zuwa ga annabi Muhammad sai a samu wani aljani da zai taho ya tar mala'ika Jibrilu ya makure shi ya ce sai ka ƙara. Allah ya ce a'a, mala'ika Jibrilu in batun ƙarfi ne babu kamarsa a cikin halittun Allah. Don haka ba maganar wai wani aljani ya iya zuwa ya rikitar da annabi Muhammad. Sai Allah ya ce zumirratin, shi mala'ika Jibril ɗin mai kyan gani ne, don idan aka ce mirra ana nufin manzar, zu manzarin hasani, mala'ika Jibril mai kyawun gani ne, ba mummuna ba ne, wato siffarsa babu muni bare kuma halinsa. Fastawa, to wannan kalma ta fastawa ita ce za ga malamai suna magana a kanta. Misali al-Imam Bagawi ya ce fastawa huwa wa Muhammadun, shine abin da Allah yake nufi. Kaga kenan da mala'ika Jibrilu da annabi Muhammad sun daidaita. Yanzu misali idan za a turo saƙon gaskiya zuwa ga mai gaskiya, sai a ba mai gaskiya ya kawo, ba wai a ba maƙaryaci saƙo ya kawo mai gaskiya ba, yana iya ƙari. To don haka da aka ce fastawa, wato Allah yana nufin ya daidaita da shi annabi Muhammad din. Domin da farko Allah ya bayyana mana siffofin manzon Allah ne, yana magana ne akan manzon Allah, sannan sai kawo magana akan mala'ika Jibril da ya karɓo saƙon daga wurin Allah ya zo da shi ga manzon Allah. Larabci da larabci akan ce istawa huwa wa fulano da larabci. Saboda haka da Allah ya ce fastawa, wato yana nufin mala'ika Jibril ya daidaita da shi da annabi Muhammad. Sai ya ce bil ufuqil a'la, a sararin samaniya. To shi na Imamul Bagawi yake cewa inna Jibril kana ya'ti Rasulullahi fi suratul adamiyyin, shi mala'ika Jibril yana zuwa ga manzon Allah a suran mutane, kama kana ya'ti nabiyyin, kuma haka yake zuwa ga annabawa, ba wai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadai ba. Idan mala'ika Jibril zai zo ga annabi sai ya rikida ya zo a suran mutum. To sai ya ce fasa'alahu Rasulullah, wata rana sai manzon Allah ya roƙe shi an yuriyahu nafsahu ala surati allati jubil alaiha. Manzon Allah ya ce ina son ka nuna min surarka ta asali, surarka ta asali wanda Allah ya halicce ka a kai, wannan suran ni nake so in gani. Saboda me? Saboda ya zama ai ba wai annabi ya faɗa ba ne saboda shaƙatawa. Wato annabi yana nufin ina so in ga surarka ta asali dan ko da aljani ya zo kaga annabi Muhammad zai gane cewa wannan ai ba shine na gani ba. Don haka yasa annabi ya wannan tambayar, ba don ya shakata ba ga surar mala'ika Jibrilu. Fa'arahu nafsahu, saboda haka sai mala'ika Jibrilu ya nuna ma annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi surarsa ta asali. Kuma karo biyu da kadai aka samu annabi ya taba ganin mala'ika Jibrilu a surarsa, marratan fil ardi wa marratan fis samai, karo ɗaya a nan duniya, karo ɗaya kuma a sararin samaniya.
Fa amma fil ardi, wannan karo na farko da ya kasance a duniya shine wanda Allah ya faɗa mana a nan, bil ufuqil a'la. Ya gan shi fil ufuqil a'la, wato ya gan shi a sararin samaniya. Sai Allah ya ce al'a'la. Alal misali, inda zaka ga tsuntsu a sama, in ka kalli tsuntsun zaka ga saman tsuntsun ma akwai sarari. To shi annabi da ya ga mala'ika Jibrilu sai ya ga suran ne ta cika har zuwa doron sama. Don haka yasa ya ga mala'ika Jibrilu surarsa ta mamaye sararin samaniya. Shi yasa Allah ya ce bil ufuqi, sai ya ce al'a'la, bi ma'ana babu wani abu da ke saman mala'ika Jibrilu. To wal muradu bil a'la, abin da Allah yake nufi, inji al-Imam Bagawi, ya ce al ufuqi ila al maghrib, tun daga gabas har yamma. Domin inda a ce ta gabas kaɗai ya gani, to yamma za a samu sarari. Ya zama gaba ɗaya sararin samaniyan ya rufe, babu inda manzon Allah yake ganin komai sai dai suran mala'ika Jibril kurum saboda girmansa. Sai ya ce wa zalika anna Muhammadan kana bi Hira'in. Wannan ya auku ne lokacin da annabi Muhammad yake kogon Hira. Fatala lahu Jibril fil mashriq, mala'ika Jibril ya bayyana masa ta gabas, ta gabas ya fito. Fasadda al-ufuqa ila al-maghribi, sai ya cika sararin samaniya daga gabas har zuwa yamma. To da annabi ya gani, fa kharra Rasulullahi magshiyan alai, manzon Allah nan take sai ya faɗi ya suma. Gaba ɗaya manzon Allah ya faɗi ya suma. Mala'ika Jibrilu ya riga ya sani. Fa nazala Jibril fi suratul adamina, sai mala'ika Jibrilu ya koma suran yan adam, ya dawo suran mutane kamar yadda yakan rikida ya zo ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya zo a suran mutane, yana ganin manzon Allah ya suma, sai ya rikida ya zama mutum. Fa dammahu ila nafsihi, sai ya rungumi manzon Allah, ya jawo annabi ya hada shi da jikinsa. Waje ala yamsahu al-gubara an wajhi, yana kakkabe kura daga fuskar manzon Allah. To shine sai Allah ya ce thumma dana fatadalla, shine ya matso, fatadalla ya sauko. Domin da aka ce at-tadalli shine an-nuzulu ila shay'i, a sauko ƙasa, wanda shi ake nufi da at-tadalli. Sai mala'ika Jibril ya sauko, sai ya matso kusa da manzon Allah. To wannan karo na farko ne wanda annabi ya ga mala'ika Jibrilu a duniya a surarsa. Wa amma fi sama'i, amma a sararin samaniya fa inda Sidratul Muntaha, to ya gan shi ne a daidai Sidratul Muntaha. Walam yarahu ahadun min al-anbiya. Shine al-Imam Bagawi ya ce to kar ka ɗauka wai akwai wani annabin da ya taba ganin mala'ika Jibrilu ala tilka sura illa nabiyyuna Muhammad. Babu wani annabin da ya taba ganin mala'ika Jibrilu a surarsa ta asali sai manzon Allah, shi kadai ne. Da haka wannan wata daraja ce mai girma ga annabi Muhammad, shi yasa Allah ya kawo labarin a cikin Alkur'ani. To shine Allah ya magana game da gani na biyu, fakana qaba qausaini, ya kasance gwargwadon harbi da kifiya biyu. Don akwai sabanin fahimta game da fassarar wannan aya, ana cewa qaba qausaini, fakana minhu qaba qausaini. Sai Allah ya ce bal adna, shine yake nufi da au, dan au kalmar au takan zo da ma'anan bal, maimakon ka ɗauka kamar ana shakka ne. Allah ba ya shakka cikin maganarsa. Da Allah ya ce fakana qaba qausaini bal adna, ba wai au din yana ɗaukan ma'anar ko kuma ba ne. Wato abin da annabi ya ga mala'ika Jibrilu kusa da shi, tsakaninsa da mala'ika Jibrilu, idan aka ce ƙaba, wato kamar ibaratun anin miqdari, ana nufin wato gwargwado shine ƙaba. Sai Allah ya ce alƙausu, dan alƙausu shine baka da ake harba kifiya, ma yurma bihi. Kuma wannan ya tabbata a fassarar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda.
Abdullahi ibn Mas'ud kuma yana cewa, dan kaga fasara ta farko ake cewa qaba qausaini shine gwargwadon harbi da kifiya biyu tsakanin Annabi Muhammad da kuma mala'ika Jibrilu. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce qaba qausaini gwargwadon gaba biyu, wato shine faɗi gaban mutum sau biyu. Don haka ya zo kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine sai al-Imam al-Baghawi ya ce to wannan fassara guda ne, amma za ka samu mutane, da ka samu malamai da suke cewa da Allah ya ce da na fatadalla, daga wannan ayar thumma da na fatadalla, za ka ga wasu malaman tafsiri suna cewa thumma da na rabbu azza wa jalla min Muhammadin. Lokacin da Annabi Muhammad ya tafi sama, Allah ya matso ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fatadalla, Allah ya sauko ya matso ga manzon Allah. Saboda haka sai ya zama suna nufin annabi ya ga Allah a wannan tafiyar da ya yi. To ba shakka wannan suna da hujja. Dalili kuwa, saboda in ka dubi riwayoyin da aka kawo game da tafiyar annabi, tafiyar al-mi'raj, akwai riwayar da aka samu. Wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, hadisin 7517. Riwayar Shariku bin Abdullah ya karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya kana masa yarda. A wannan riwayar, domin Anas ya karantar, almajiransa da yawa sun ɗauko ilimi a wurin shi, to za ka ga kowane almajiri da irin yadda yake karanta hadisin. To shi wannan almajirin Shariku bin Abdullah, a riwayar da ya kawo ta tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam sararin samaniya, a wannan hadisin sai ya ce wadanal jabbaru rabbul izzati, sai Allah mai iko mai buwaya ya matso, fatadalla, ya sauko, hatta kana minhu qaba qausaini aw adna. Zahiri kalmar da ta zo a cikin hadisin kenan. Amma abin da masana hadisi suke cewa, kamar misali in ka dubi Fathul Bari na Ibnu Rajab, yana mujallar nabi shafin 114, Ibnu Rajab ya ce qad tafarrada bihi Shariku bin Abdullah bi hazihi al-alfaz fi hadha al-hadis. Duk almajiran Anas da suka ruwaito labarin tafiyar manzon Allah, babu wanda ya ruwaito wannan lafazin sai shi wannan mutumin shi kadai. Shine sai ya ce wahiya mimma unkirat alaihi fihi, yana cikin dalilai da ya sa malamai suka yi ta inkari gare shi, domin idan malami yana da almajirai da yawa, ya zama kowa ya ba da labari kuma labarin ya zama iri ɗaya, sai aka samu ɗaya daga cikin almajiran ya kawo labarin da ya bambanta, to kaga ba za a ɗauki wannan labarin ba. Amma al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin. Don haka idan mutum ya ce maka annabi ya ga Allah, to da yawa za ka samu suna la'akari ne da wannan riwayar da aka samu daga Anas bin Malik, alhali kuma riwayar akwai korafi a kanta cewar riwayar bata inganta ba, bata inganta cewar annabi ya faɗi wannan kalmar ba, domin waɗanda suka ruwaito labarin mi'raji na manzon Allah sahabbai suna da ɗimbin yawa kamar yadda muka faɗa, amma babu wanda ya ce a tafiyar da annabi ya yi manzon Allah ya ga Allah, babu wanda ya faɗa sai a wannan riwaya ta Shariku bin Abdullah an Anas bin Malik radiyallahu anhu. To mu je karatu. Akhbarana Umar bin Ahmad as-Simsaru أخبرنا أبو سعيد النقاش حدثنا إبراهيم بن علي الهجيمي ومحمد بن عبد الله بن إبراهيم. ما لم بيوكينا إبراهيم بن علي ده محمد بن عبد الله سكا كانت أبو سعيد النقاش قال سكا حدثنا جعفر بن محمد بن شاكر. Wannan riwaya guda ne, isnadi guda ne, sai ya canza hanya. Qala Abu Sa'id, har yanzu dai Abu Sa'id an-Naqash sai ya kawo hanya ta biyu. Wa akhbarana Ahmad bin Ja'far bin Malik حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل, yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal.
Ya ce haddasani abi, babana rahimahullah ya karanta da ni wannan hadisin, shine al-Imam Ahmad bin Hanbal. To kaga an samu malamai biyu da suka ruwaito wannan hadisin, Ja'far bin Muhammad bin Shakirin da kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal. Qala, kowannensu ya ce حدثنا عفان بن مسلم حدثنا همام بن يحيى ya ce حدثنا همام بن يحيى البصري an Qatadata, ya karbo hadisin daga al-Imam Qatada bin Di'ama, tabi'i ne, yana daga cikin almajiran Anas bin Malik. Shi ma Anas mutumin garin Basra ne. Bayan rasuwar manzon Allah, Anas a Basra ya zauna. Don haka wannan hadisin gaba ɗaya riwayar mutanen Basra ne. Kuma abin da ya sa malamin ne ya kawo wannan riwayar, saboda duk cikin riwayoyi da aka samu na hadisai da suke ba da labarin mi'raji na Annabi Muhammad, babu riwayar da tafi wannan inganci. Wannan riwayar tana da inganci ƙwarai, saboda aka yi sa ya fara da ita, don ya kawo riwayoyi na wannan labari a cikin wannan littafi. To sai ya ce sami'tu Anas ibn Malikin, na ji Anas bin Malik, in ji al-Imam Qatada tabi'i, ya ce na ji Anas bin Malik radiyallahu anhu yana ba da labari. Me yasa? Saboda Anas lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo Madina yaro ne, yaro ne shekararsa 10. Bayan ya dawo Madina, mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta danka wa manzon Allah ya ringa mara hidima. To a ina aka yi Isra'i? Tun annabi yana garin Makka. Kaga kenan Anas bai sani ba. Anas bai sani ba, domin Anas mutumin Madina ne, bai haɗu da manzon Allah ba sai da annabi ya hijira ya dawo Madina. Alhali kuma mi'raji an yi shi ne tun annabi yana garin Makka. To saboda haka sai zama shi kansa Anas ɗin labari zai bayar wanda wani sahabi ya karantar da shi. Shine sai ya ce Malik bin Sa'sa'a radiyallahu anhu, wanda shi ma Malik bin Sa'sa'a al-Ansari shi ma mutumin Madina ne. To amma ya musulunta tun manzon Allah yana garin Makka. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ya kasance manzon Allah ya ba su labari. Ya ce Annas Malik bin Sa'sa'ata radiyallahu anhu haddathahu, shi ya ba shi labari anna nabiyallahi haddasahum. Kaji ko annabin Allah ya ba su labari. To kaga Anas ya gama kuɓutar da kansa game da labarin nan, tunda ba mamaki inda ya karanta hadisin Isra'i, wani almajirinsa zai ce to ai lokacin da aka yi Isra'i kai baka garin Makka, kai kana Madina ne, ya aka yi ka sani? Shine sai ya faɗi wanda ya gaya masa labarin, shine Malik bin Sa'sa'at al-Ansari, wani babban sahabi, amma shi ma mutumin Madina ne. Don haka baya Makka a lokacin da abin ya faru. To shi ɗin kansa da ya karantar da Anas bin Malik, kaga ya gwada cewar manyan sahabbai suna karantar da ƙananan sahabbai. Abin da ya faru kenan, Malik bin Sa'sa'a ya karantar da Anas bin Malik, sai ya ce anna nabiyallahi haddasahum, shi ɗin ma annabin Allah shi ya karantar da su. Kaga kenan da yake shi mutumin Madina ne, bai san abin da ya faru ba, amma manzon Allah ya gaya musu abin da ya faru. Allah lati usriya bihi, ya ba su labari game da daren da aka yi tafiya da shi, daren da aka yi tafiya da shi wanda Allah ke cewa subhanallazi asra bi abdihi. To wannan daren Isra'i, qala sai annabi yake gaya masa habbai, bainama ana fil Hatim, a sa'ilin da nake al-Hatim, wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a kusa da jikin Ka'aba. Ina ne ake kira al-Hatim? Ya samu sabanin fahimta fassara. In ka dubi Aunul Ma'bud, yana mujallar na 5 shafi na 275. Na ɗaya, akwai fahimtar cewa wurin da ake kira al-Hatim Huwa ma bainar rukuni wal babi, tsakanin kusurwan nan da Alhajarul Aswad yake da kuma ƙofar Ka'aba, ɗan wannan tsakanin shi ake ce ma Alhatim. Amma al-Imamu Malik a littafin Al-Mudawwana yana cewa ma bainal babi ilal maqami, tsakanin ƙofar Ka'aba zuwa maqamu Ibrahim, nan da ake kiransa Alhatib. To annabi ya ce akwai wani lokaci da yake kwance a wannan gurin da shi da Hamza da Ja'far bin Abi Talib. Manzon Allah da shi da Hamza da Ja'far bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda, suna kwance a wurin su uku. Wa rubama qala Qatada. To shi wanda ya ruwaito wannan hadisin daga al-Imam Qatada shine Hammam bin Yahya al-Basri, sai ce wani lokaci kuma al-Imam Qatada da ya karanta mana wannan riwayar yakan ce fil hijri, ai annabi yana cikin wani wurin nan da aka killace a gefen Ka'aba. To kaga an samu wuri uku kenan, ɗayan uku, ko dai tsakanin rukuni da kuma ƙofar Ka'aba, ko kuma tsakanin ƙofar Ka'aba da maqamu Ibrahim, ko kuma a wannan wurin da aka killace zaka gan shi yana da wata gajeruwar katanga wanda aka killace tsakanin shi zuwa Ka'aba, wannan shi ake kira alhijiru. To annabi yana cikin gurin muttaji'an, yana kwance. Faja'ala yaqulu li sahibi, haka ne ko? Faja'ala yaqulu li sahibihi al-awsata bayna salasati. Wannan sai ya zama hadisin asali kamar an datse shi. Wata abin da ya faru shine sai mala'iku guda biyu suka zo, da mala'ika Jibril da Mika'il. Mala'iku guda biyu sun zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mala'iku guda biyu da suka zo domin za su ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗaya daga cikinsu yana cewa shi ne na tsakiyan nan. Shi yasa kaje yana cewa ya ƙulu li sahibihi, wato mala'ika ɗaya yana gaya ma abokin tafiyarsa al'ausat baina salasati, wannan na tsakiyan a tsakanin mutane uku da suke kwancen shi ne Muhammadu, shi za mu ɗauka. Su suke faɗa, kuma annabi yana ji. Dalili kuwa saboda shi manzon Allah ko bacci yake yi baya rasa hankali. Don haka in kai magana yana jinka duk abin da kake, illa kawai ya rufe ido. To sai zama duk abin da suke faɗa a kunnan annabi, manzon Allah yana ji. Shi yasa annabi ya ji mai suke faɗa. Mala'ikun sun taho, ga annabi yana kwance da shi da Ja'far bin Abi Talib, ga kuma bafansa Hamza, domin dukkan da shi da Hamza kusan sa'o'i ne, kamar wa da ƙani ne, kuma aminan juna. Don haka ya zama suna tare a wannan lokaci, suna kwance a wurin. A wannan riwayar kenan. To sai annabi ya ji waɗannan mala'iku biyun, ɗaya yana gaya ma abokinsa al-awsat bayna salasati, wannan na tsakiyan a tsakanin mutane uku. Ƙala, ya ce fa'atani, sai wannan mala'ika ya zo gare ni. Da ya zo gare ni sai ya ɗauke ni. Faƙadda, sai ya tsaga ƙirjina. Ya ɗauki annabi Muhammad ya tsaga ƙirjin manzan Allah, kuma annabi yana gani yana sane. Shine cewa ƙala Qatada, sai al-imamu Qatada ya fassara wannan kalma faqadda, sai ya ce fashaqqa. Kaga kenan ya nuna maka cewar larabcin kansa a wannan lokaci ba kowa ya san irin kalmomin da ake magana da su a cikin hadisin ba. Shi yasa sai da tabi'in ya fassara ma almajirinsa me ake nufi da faƙadda, sai ce fashaqqa. Wannan ya gwada maka cewar larabcin da annabi Muhammad ya zo da shi larabci ne wanda ko larabawa sau da yawa suka nemi fassara, saboda shi ne larabci na asali. Fashaqqa ma baina hazihi ila hazihi. Sai annabi ya ce masahabbai mala'ikan sai ya tsaga. Amma kaga kalmar fashaqqa kalma ce ta fassaran al-Imam Qatada bin Di'ama. Asali abin da shi manzon Allah ya ce faqadda ma baina hadhihi ila hazihi.
Wato sai mala'ikan ya tsaga tsakanin nan zuwa nan, annabi sai ya nuna musu. To kala Qatada, a lokacin nan Qatada ya ce faƙultu lil Jarudi, ni kuma sai na ce ma Aljarud, ana kiransa Aljarud bin Abi Sabrat al-Basri, wanda shi ma almajirin Anas bin Malik ne, tunda Anas ne ke ba su labari. To al-Imamu Qatada yana kusa da Aljarud a lokacin da Anas yake karanta wannan hadisin. Yace wa huwa ila jambi, yana gefe na, wato shi Aljarud bin Abi Sabra yana gefe na lokacin da Anas yake karantar da mu. Ma ya'ani, sai na ce me yake nufi, in ji Anas, in ji al-Imam Qatada, wato me Anas yake nufi da wannan magana an tsaga daga nan zuwa nan. Ƙala sai ya ce min sugurati naharihi, daga ramin wuyansa, ila sha'arihi, zuwa sumansa na al'aura, wato kenan ƙasan cibiyansa. Tun daga ramin wuyansa mala'ikan ya tsaga sai da ya kai ƙasan cibiyar manzon Allah. Yasa ya kawo kalmar ila sha'arihi, wato yana nufin sha'arul anati, yana nufin suman al'aura na manzon Allah. Sai da mala'ikan ya kai gaban, ya kai ga wato al'auran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙasan cibiyansa, kusa da al'aurar shi. Da mala'ikan ya tsaga, fastakhraja qalbi, sai ya fito da zuciyana. Haka ne ko? Sai ya fito da zuciyana. Qala, sai ya ce fa utitu bi tastin, sai na ga an zo min da wata tasa, wata tasa min zahabin, na zinari. Wannan tasa ta zinari mamlu'an imanan wa hikma, wannan tasar an cika ta da imani da kuma hikima. Fagusila kalbi, sai aka wanke zuciyana. Ya ce sun mahushiya, sannan sai aka mayar da zuciyar ƙirjin nasa. Sun ma'u'ida, sannan sai aka dawo da shi. Sun ma'utitu bi dabbatin, sai na ga an zo min da wata dabba dunal bagli, wanda ta kasa alfadari, wa fawqal himari, kuma ta ɗara jaki, abyab, wannan dabban faraci. To kaga wannan ya gwada cewar mala'ika Jibrilu ya zo aka tsaga ƙirjin Annabi Muhammad kafin a yi wannan tafiyar da shi. Babu shakka wannan ya inganta, saboda ya zo ta riwayoyi daban-daban, wanda shi yake nuna maka ba karo ɗaya aka tsaga ƙirjin manzon Allah ba, aka wanke mar zuciya kafin a ɗauki manzon Allah a tafi sama da shi. Wannan shine aikin da mala'iku suka yi, suka tsaga ƙirjin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sun tsaga ƙirjinsa, aka ciro zuciyarsa, aka wanke. Bayan an wanke, wanda ya taho ta bayanin, da ruwan Zamzam, sannan aka ɗauko wata tasa daga gidan aljanna, wanda za mu karanta nan gaba insha Allah. Wannan tasa ta zinari tana cike mamlu'an, wato tana makare da imani da kuma ilimin hikima. Don haka yasa bayan da za a yi ka kai Annabi Muhammad imani, bayan da za a yi ka kai manzon Allah ilimi, ba zai taɓa yiwa ba. Bayan ilimin da manzon Allah yake da shi, sai da aka ƙara mar, sannan aka tafi sama da shi, saboda ilimin da annabi zai gani a can ya saba ma ilimin da ɗan adam ya sani a doron ƙasa. To don haka sai ya zama an saka mar wata fahimtar da in ya tafi sama, in ya ga abu zai gane. Amma in ba haka ba, in ka gani ba za ka gane ba. Saboda haka yasa yanzu za ka ji a ce ma turawa suna hango taurari kaza kaza, ma su ce maka tauraron nan ba kowa, ƙasa ce kawai, ba kowa a kanta, saboda akwai ilimin da ba su da shi. Allah ya samu gane. Amma annabi da yake Allah ya zuba mar ilimi na fahimtar halittun sama, da ya tafi ya dawo ya ce wallahi babu inda ya gani a sama gwargwadon taƙi ɗaya wanda babu mala'ika yana sujuda.
Ya aka yi Annabi Muhammad ya gani? Saboda wannan ilimin da Allah ya zuba mar kafin a kai shi sama. Saboda ainihin zuciyarka, ilimin da Allah ya ɗora maka ilimin duniya nan ne, ilimin rayuwar da muke kai a nan doron ƙasa ne. Amma idan za a tafi da kai sama, wata rayuwa ce ta daban wanda kana buƙatar ilimi na daban kafin ma ka gane waɗannan halittun, kafin ma ka gane abubuwan da ke faruwa a sararin samaniya. Wannan shine abin da Allah ya ma Annabi Muhammad, wanda shi ke gwada cewar babu shakka wannan tafiya ta manzon Allah gaskiya ne, babu shakka gaskiya ne. Domin kafin a yi wannan tafiya sai da aka yi kwaskwarima mahalittar manzon Allah, saboda tafiya sararin samaniya ba ƙaramin aiki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa utitu bi dabbatin, sai aka zo min da wata dabba. Annabi ya siffanta ita wannan dabba, wata dabba ce wanda ɗan adam bai santa ba, babu wanda ya taba ganin wannan dabba sai mala'iku, sai annabawa da mala'iku. Annabawa da mala'iku. Wata dabba ce ta musamman, wata dabba ce ta musamman. Annabi yake bayani siffar wannan dabba: dunal bagli, bata kai alfadari girma ba, wa fawqal himari, kuma ta ɗara jaki. Sai annabi ya ce abyada, ita wannan dabbar fara ce. To a lokacin da annabi ya faɗi wannan, faƙala lahul jarudu, ta wannan karo kam sai shi almajirin Anas bin Malik da ake kira Aljarud bin Abi Sabrat al-Basri a wannan majalisi, Qatada da yake ba da labari, sai ya ce sai ja Aljarud wanda yana kusa da al-Imam Qatada a majalisin, sai ya tambayi Anas, a huwal buraku ya Aba Hamza? Ko dai wannan dabbar ita ce ake kira alburaku, ya kai baban Hamza? Da wannan shine alkunya ta Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Kala, sai Anas ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To kaga kenan ya tabbatar da ita wannan dabba din, wannan dabbar sunanta alburaku, wanda ya zo wanda shi da kansa manzon Allah ya kira sunan, kamar yadda za mu ji a cikin wasu ruwayoyi nan gaba. Sai annabi ya ce ita wannan dabbar ba irin ta duniya ba ce. Ya ba'u khatwahu inda aqsa tarfihi, yana aje takunsa a makurar ganinsa. To ka san ko ba za ka taɓa samun abin hawan da ya kai wannan dabban gudu ba. Duk ƙere-ƙeren da muke har yanzu ba a ƙera abin da ya kai alburaku gudu ba, saboda abin da manzon Allah ya faɗa, inda dabbar ta gani to kafanta in ta ɗaga nan yake tsaya, nan yake sauka. To kaga in ka lura, mutum daga nan yana iya hangen wurin da ya kai kilomita 1000 ma, tun daga wata muna hangen ta ai ko? To amma tafiya zuwa wata ai ka san ba karama aiki ba ne. To ita wannan dabbar idan iya abin da ta gani makura na ganinta shine wata, to nan ne kafanta zai sauka kafin ta sake zabura kuma. To ka san wannan ba ƙaramin abin dabba ce mai gudu ba. Don haka yasa sai da aka yi kwaskwarima ga halittar manzon Allah aka yi wannan tafiya da shi. Idan kai ne aka ɗauke ka a zaburan farko, jikinka zai narke saboda tsaban gudu. Jikinka a irin jiki namu wallahi ba zai jaure ma wannan tafiyan ba. Amma da yake Allah shi ya yi, in ka dubi ma abin da Allah ya fara faɗa a suran kenan, saboda ya kawar maka da duk wani zato, subhanallazi asra bi abdihi. Duk wani abin da ake ganin ba zai yi ba kuma an kawar da shi ai, tunda Allah ne ya yi wannan tafiyar da bawansa. Don haka yasa babu wani abin da ya gagara Allah. Allah ka ƙarfafa mana imani. Shine manzon Allah ya ce qala fahumiltu alaihi, sai aka dora ni a kai. Kaga ba annabi ne ya hau da kansa ba, dora shi ma aka yi. Kuma wannan tafiyar kaga annabi bai ce ku jira in je in sallami iyalai, a'a, babu wannan. Allah ya aiko a tafi, za a tafi, kamar mutuwa ne ai, in ta zo ba maganar sallama ga kowa. To faƙala Jibrilu, fantalaka bi Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya tafi tare da ni. Wannan yana daga cikin riwayoyi da suke nuna cewar Annabi da mala'ika Jibrilu suna kan wannan dabban tun daga Makka har zuwa sararin samaniya. Wannan kuma ba wai ya tafiya ta gagari mala'ika Jibrilu ba ne, saboda girmamawa ne ga manzon Allah. Ai mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo aka tsaga ƙirjin manzon Allah, shi kaɗai ya zo, bai zo akan wata dabba ba. A ƙiftawar ido yana tafiya daban da Allah babu wanda ya san yawanta. Amma saboda girmama annabi sai Allah ya kawo dabba aka ɗora manzon Allah. Mala'ika Jibril kuma yana tare da annabi, kaga ana rakiyarsa saboda girmamawa. Ba wai abin ya gagara Allah ba ne, shi kansa Allah yana iya sa annabi ya bayyana a sama ta bakwai a kiftawar ido ba tare da an kawo komai ba. Kuma Allah yana iya sa mala'ika Jibril ya ɗauki manzon Allah, kuma annabi mala'ika Jibril zai iya kai shi. Ai kaga mun yi magana girman mala'ika Jibrilu. To duk da haka sai Allah ya kawo wata dabba ta musamman. Ka san a tunani na ɗan adam, ai idan aka ce wani babban mutum ya kawo ziyara, to akan dubi akan wani abun hawa ya zo. Don haka in ka dubi masu mulki, ba abin da suke sha'awa kamar su samu makama kan motoci, saboda in ka zo za a ce ai wani babba ne gashi ya iso, ba ma sai an gaya maka ba, da ka ga motan babu irin ta kasa wannan ta sarki ne. Wannan ba wai na kasa ba ne, girmamawa ne gare shi. To kamar haka Allah ya yi wa annabi Muhammad, saboda tunaninmu na mutane sai Allah ya turo dabban da ba mu da irinta. Allah ya samu gane, dabban da ba mu da irinta ta zo, ko mala'ika Jibril shi ke rakiyar manzon Allah. Kaga a irin tunaninmu na mutane babu girmama wanda za a yi wa ɗan adam da ya wuce wannan, babu shi. To shine manzon Allah ya ce fantalaka bi Jibrilu, mala'ika Jibril ya tafi tare da ni hatta ata bis sama a duniya, har sai da ya iso sama ta kusa da ni. Kaga yana nufin ya kai ni kenan, tunda shi manzon Allah bai taba zuwa ba, ai kaga sai dai ya kai shi, bai ma san hanyar da za a bi ba ai. Kuma kai da kake ganin sama ka ɗauka ba ta da hanya, wallahi tana da hanyoyi. Ba yanda za a yi ka je sama sai ka san hanya. Ai ko turawa ma sun sani, waɗanda ke da ilimin taurari sun sani, wanda ke ganin ai za a iya tafiya ma sai an kimanta lokaci kafin nan za a ce to daidai ranar kaza ga watan kaza shine in an tashi za a iya zuwa wuri kaza. Amma in aka kuskure wannan lokaci ya wuce, to idan ka kama tafiya a sararin samaniya haka nan za ka bata, ba za ka ma je inda za ka ba. Don haka yasa akwai hanyoyi, wannan babu shakka. Da aka zo sama, manzon Allah ya ce sama ta kusa, fastaftaha, sai ya nemi a buɗe ƙofa. Kaga ya gwada cewa sama tana da ƙofa. Faƙila, sai aka ce man haza, waye wannan? Faƙala, sai ce Jibrilu ne. To wannan yana karantar da mu mene? Mimma ja'at bihi sunna fil isti'zan, game da neman izini. Idan ka zo gida kana neman izinin shiga, waye? Ka faɗi sunanka. Fala ya ƙulu ana, kar mutum ya ce ai ni ne, ai a kai ne wa. Babu wani mai girman da ya kai mala'ika Jibrilu. Mala'iku duk sun sani, kuma Allah ya tabbatar mana kaf mala'iku suna biyayya ga mala'ika Jibrilu. Muta'in samma aminun, ana mar biyayya. Amma duk da haka mala'ikun za su ce waye yake neman izini a buɗe ƙofa? Sai ce Jibrilu. Kaji inda kuma ya kawo wanda yake karanta da mu tawali'u. Bai ce shugabanku ne mala'ika Jibrilu ya dawo, dama ya tafi, ai ɗazu kun san na wuce. A'a, bai faɗa haka ba, sai ya ce Jibrilu. Kaga ya kira sunan kawai. Wanda ke karantar da mu babu shakka duk sa'ilin da ka je wani guri, waye? Sai ka ce wane ne, ka kira sunanka. Ila sai aka ce to ai ba kai kaɗai ka zo ba, wa man ma'aka, waye muka je yana tare da kai? Wannan fa yake gwada maka sama ba yanda za a yi dan adam ya wuce sai da izinin Allah.
Duk saman da ka sani akwai mai gadi, akwai wanda ke gadinsa. Suka ce, to waye yake tare da kai? Kala sai ya ce Muhammadun. A ya fi kowa sanin darajar manzon Allah, amma saboda neman izini bai ce Rasulullahi kawai ba, don ya ce Rasulullahi ya ce to waye manzon Allah? Sai ce Muhammadun, wanda dama shi kadai ne. Kila sai aka ce wa qad ursila ilaihi, har lokaci yayi an aika mar, har lokaci yayi an aika masa. To wannan kalma ce wanda suke faɗa ta farin ciki da haɗuwa da manzon Allah. Wato saboda murna da suke na haɗuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai suke tambaya ga mala'ika Jibrilu, wanda kai zaka iya ɗauka kamar tambayar ba ta da ma'ana. Domin a ce har an aika ya zo, sun faɗa ne saboda jin daɗin ganin manzon Allah. Yana suke cewa har lokaci ya yi an aika masa, ai ba tuhuma suke ga mala'ika Jibrilu ba. Domin idan ba ka ɗauki hakan ba sai ka yi tunanin kamar suna tuhumar mala'ika Jibrilu ne, yana neman izinin shiga, waye Jibrilu ne? Ta yi ba kai kaɗai wani, kana tare da wa? Muhammadu. To a lokaci ya yi ma an aika ya je, kaga kamar ana zargin shi ne. A'a, sun faɗa ne saboda girmamawa ga manzon Allah. Suka ce wa kad ursila ilaihi, har an aika ya zo. Kala sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Domin haka idan kana shugaba, mutane za ka ji suna faɗin maganganu daban-daban. Wani zai faɗi magana ta jahilci, wani zai faɗi magana ta soyayya, amma sai ya kawo kalma na kuskure a kan me wauta. A matsayinka na shugaba, duk wanda za ka yi watsi da shi. Kar ka zama mai tankawa, duk kalmar da ta fito sai ka ɗauka ayi raini ne. Mala'ika Jibril kaga bai ce yaya zan zo ba ku buɗe min ƙofa ba, kuna min wasu tambayoyin da ba dalili. Kaga bai kama su da faɗa ba. Sun yi tambaya, sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Abin da ya sa aka ce murnan zuwan annabi ya sa suka yi wannan tambayan. Faƙila sai aka ce marhaban bihi, kaji ko maraba da shi, wa ni'mal maji'u, haka ne ko, wa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da mai zuwa da ya zo mana. Kaga kenan suna maraba da zuwan manzon Allah. Fafutiya sai aka buɗe ƙofa. Falamma khalastu, lokacin da na wuce. Khalastu da yake nufi yana nufin ya ratsa gurin, ya ratsa ƙofar sama ya shiga. Fa'iza fihi Adamu, sai ga annabi Adam alaihi salam. Ƙala sai mala'ika Jibril ya ce to haza Adamu, wannan shine Adamu abuka, babanka, yana nufin kakanka, wanda shi yake nuna cewar da kaka da uba daraja guda ne. Me kawai ce kakanka sai ce babanka. Fasallim alaihi, kamar sallama. Me yake nuna maka? Yaro ya kamata ya yi sallama ga babba, ba wai babba ya zama shine zai sallama ga yaro ba. Duk sa'ilin da ka haɗu da babban mutum, ka fara yin sallama gare shi. Fasallim alaihi, mala'ika Jibril yana koya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce kamar sallama. Qala sai manzon Allah ya ce fa sallamtu alaihi, sai na mar sallama. Faradda salama, faradda salama, sai mayar min da sallama. Sun maƙala, sannan bayan ya mayar min da sallama sai ya ce marhaban bil ibni salihi, maraba da zuwan ɗan ƙwarai, wan nabiyyi salihi, kuma annabin ƙwarai. Wani abu da ya kamata mu lura wato shine sallaman nan dai da muke yin ta a doron ƙasa ita ce ake a sararin samaniya, kuma wannan sallamar ita ce dai har a gidan aljanna. Allah ka sa ita ce makomar mu. To shi yasa yana da kyau duk abin da Allah ya bamu mu riƙe shi da gaske, mu daraja shi, mu daraja wannan abin. Kar ka yadda ka rinjayar da wata gaisuwa sama da sallama, sai ka fara sallama sannan duk wani abin da zai biyo baya ya biyo. Idan ma akwai wani gaisuwa da kuka saba, to sai ka fara sallama kafin nan za ka yi wannan sallama. Haka malaman sunna suka ce. Sun masa'ida, manzon Allah ya ce to sai ya haura hatta a ta sama a saniya, sai da ya iso sama ta biyu.
Fastaftaha, nan ma ya nemi a buɗe. Faƙila, sai aka ce, man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai ce Jibrilu. Ƙila, sai aka ce, wa man ma'aka, kuma wa ke tare da kai? Ƙala, sai ce Muhammadun. Ƙila, sai aka ce, wa qad ursila ilaihi, har an aika masa ya zo? Ƙala, sai ce na'am, ƙwarai kuwa. Ƙila, sai aka ce, marhaban bihi, maraba da zuwansa, wa ni'mal maji'u ja'a, kuma ma dalla da mai zuwa dan da ya zo, ma dalla da mai zuwan nan da ya zo. Wani abin da ya kamata mu sani, yanda ake wa manzon Allah haka duk musulmi idan ya mutu ake ɗaukar ransa ana tafiya, kuma sai sun yi wannan an nemi izini kafin a buɗe ƙofa a wuce da ran mutum. Kuma yanda ka ji mala'ikun nan da waɗanda ke tsaron sama suna addu'a ga manzon Allah, to haka ake maraba da ran kowane mumini. Allah ka sauwake mana mutuwa kan imani. Kala ya ce fafutiha, sai aka buɗe. Falamma takhallastu, lokacin da na samu shiga. Kamar can ya ce falamma khalastu, nan kuma ya ce falamma takhallastu, wanda duk ɗaya ne. Ina shiga sama ta biyu, fa'iza bi Yahya wa Isa, sai ga annabi Yahya da kuma annabi Isa alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce wa huma ibn al-khalati, waɗannan ‘ya'yan ya da ƙanwa ne. Idan aka ce alkhala ana nufin innar mutum, wato annabi Isa da annabi Yahaya suna da dangantaka ta gefen uwaye ba ta gefen uba ba. Kaga shi annabi Isa ai bayi da uba, saboda haka ta gefen mahaifiyarsa wanda ita ce Maryam. To Maryam na da kusanci da mahaifiyar annabi Yahaya alaihi salam, shi yasa manzon Allah ya faɗi wannan. To wannan babu mamaki hikimar faɗa mana, wanda shi yasa Allah ya haɗa su a lokaci guda, domin a lokaci guda Allah ya aiko su. Annabi Isa da annabi Yahaya sun yi zamani ɗaya, sun yi zamani ɗaya. To don haka yasa sai Allah ya kai su wuri ɗaya. Kuma annabi sai yake bayyana mana hikima saboda ‘ya'yan ya da kanwa ne. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, haza Yahaya wa Isa, kaga ga Yahaya ga Isa, fasallim alaihima, kai musu sallama. Kaga shi manzon Allah bai san su ba, amma sai ana nuna mishi su. Ƙala ya ce fasallamtu, sai na yi sallama. Faradda salama, sai suka mayar min da sallama. Sun maƙala, sannan suka ce, wannan shi ya nuna cewa sallama ita ce farko kafin duk wata magana da mutum zai yi. Sannan suka ce marhaban bil akhi salihi, maraba da zuwan dan uwa na ƙwarai, wan nabiyyi salihi, kuma annabin ƙwarai. Ai kaga annabi Adam shi cewa yayi marhaban bil ibni salihi, maraba da zuwan dan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Su kuma ba suka ce maraba da zuwan dan uwa na ƙwarai. Wannan irin dan uwa ukhuwatul iman, saboda yan uwantaka na imani yasa suka ce maraba da zuwan dan uwa, kafin suka ce kuma annabin ƙwarai. Sun masa'ida, ya haura hatta a ta sama a salisa, sai da ya isa sama ta uku. Fastaftaha, ya nemi a buɗe. Faƙila, sai aka ce man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai ce Jibrilu. Ai wannan shine mala'ika Jibrilu. Kila aka ce man ma'aka, wake tare da kai? Kala, sai ce Muhammadun. Kila aka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo? Duk da tambayar guda ce saboda duk aikin su ɗaya ne. Kala, sai ce na'am. Kila, sai aka ce marhaban, maraba, wa ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da mai zuwa da ya zo mana. Kala, sai ce fa futiha, sai aka buɗe. Falamma khalastu, ina shiga, fa'iza Yusuf, sai ga annabi Yusuf alaihi salam. Manzon Allah ya ce ya ga annabi Yusuf. Wa ƙala, sai annabi ya ce, ya ce haka ne? Fa'iza Yusuf ƙala, haza Yusufun fasallim alai. Wato sai mala'ika Jibril ya ce ma annabi Muhammad, wannan shine annabi Yusuf, ka yi masa sallama. Ƙala, ya ce fasallamtu alai, sai nemar sallama. Faradda salama, ya mayar da sallama. Sun maƙala, sannan sai ya ce marhaban bil akhi salihi, Maraba da zuwan dan uwa na ƙwarai, wan nabiyyi salih, kuma annabin ƙwarai. Haka ne ko? Thumma sa'ida, sai ya haura hatta sama rabi'a, sai da ya isa sama ta huɗu. Fastaftaha, ya nemi a buɗe. Faƙil, sai aka ce man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai ya ce Jibrilu ne. Ƙila, aka ce wa man ma'aka, kuma wa ke tare da kai? Ƙala, sai ce Muhammadun. Ƙila, sai aka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo? Ƙala, ya ce na'am. Ƙila, sai aka ce marhaban bihi wa ni'mal maji'u, wa ni'mal maji'u ja'a, maraba da zuwansa kuma madalla da mai zuwa da ya zo mana. Ƙala, sai ce fafutiha, sai aka buɗe ƙofa. Falamma khalastu, lokacin da na shiga, fa'iza Idrisu, ya ce sai ga Annabi Idris alaihi salam. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce haza Idrisu fasallim alaihi, wannan shine mala'ika Jibrilu, kamar sallama. Ƙala, ya ce fasallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Faradda salama, sai Annabi Idris ya mayar da sallama. Sun maƙala, sannan sai ya ce marhaban bil akhi salihi, maraba da zuwan ɗan uwa na ƙwarai, wan nabiyyi salihi, kuma annabin ƙwarai. Ƙala, ya ce sun masa'ida, sannan sai mala'ika Jibril ya sake hawa, hatta ata sama al-khamisa, har sai da ya iso sama ta biyar. Ya iso sama ta biyar, fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Faƙil, sai aka ce man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai ya ce Jibrilu ne. Ƙila, aka ce wa man ma'aka, wa ke tare da kai? Ƙala, sai ce Muhammadun. Ƙila, aka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika ya zo? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Ƙila, sai aka ce marhaban bihi wa ni'mal maji'u ja'a, maraba da zuwansa ko madalla da mai zuwa da ya zo mana. Ƙala, sai ya ce fa futiha, aka buɗe. Falamma khalastu, ina shiga, fa idza Harunu, sai ga Annabi Haruna alaihi salam. Kuma na abin da ya kamata mu sani, waɗannan annabawan Allah ya saukar da su ne kowane akan darajarsa. Saboda ka duk wanda ka ji an ce yana sama ta kaza, to ya fi na ƙasan shi. Haka ya tabbata domin riwayoyin da aka samu na hadisai waɗanda suke bayanin tafiyar manzon Allah. Kaga kenan Annabi Haruna yana sama ta biyar. Yace hadha Haruna fa sallamtu alaihi, ko sai neimar sallama, faradda salama, sai ya mayar da sallama. Wannan riwayar bai ce kamar sallama ba, Allah dai kawai manzon Allah ya ce haza Harunu, ko wannan shine Annabi Harun, abin da mala'ika Jibril ya faɗa. Fa sallamtu alaihi, sai neimar sallama, faradda salama, ya mayar da sallama. Sun maƙala, sai ya ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da zuwan ɗan uwa na ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Ƙala, ya ce sun sa'ida, sai ya hau, mala'ika Jibril ya sake haurawa, hatta ata sama sadisa, sai da ya iso sama ta shida. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Ƙila, aka ce man haza, wane ne wannan? Ƙala, sai ce Jibrilu. Ƙila wa man ma'aka, wake tare da kai? Ƙala, ya ce Muhammadun. Ƙila, aka ce wa qad ursila ilai, har an aika masa ya zo? Ƙala, sai ce na'am, an aika mar ya zo. Ƙila, sai aka ce marhaban bihi, maraba da zuwansa, wa ni'mal maji'u ja'a, kuma dalla da mai zuwa da ya zo mana. Ƙala, sai ce fafutiha, sai aka buɗe. Falamma khalastu, lokacin da na shiga, fa'iza Musa, sai ga Annabi Musa alaihi salam. A wannan riwayar kenan. Kuma cikin riwayoyin da aka kawo zaka ji wata riwayar annabi ya tarar da shi a sama ta bakwai, a wannan riwayar annabi ya tarar da shi a sama ta shida. Kuma nan ma akwai bayanin da malamai suka yi game da saɓani da aka samu a nan. Annabi Musa, shi Annabi Muhammad ya tarar da shi a sama ta shida. To wannan yasa kaga ake cewa darajar Annabi Musa ta fi ta Annabi Harun, ta fi ta Annabi Harun, wanda ɗan uwansa ne kuma tare aka aiko su.
Kamar yadda Allah ya aiko Annabi Isa da Annabi Yahaya, haka na Annabi Musa da Annabi Harun, amma kaga kuma inda Allah ya saukar da su ba wuri ɗaya ba ne. Shi ya nuna cewar Annabi Musa darajarsa ta ɗar ta Annabi Harun alaihi salam. Ƙala ya ce, haza Musa, wannan shine Musa. Fasallamtu alaihi, sai na yi mar sallama. Faradda salama, sai mayar min da sallama. Sun maƙala, sannan sai ya ce, marhaban bil ibni salih, haka ne ko? Marhaban bil akhi salihi, maraba da ɗan uwa na ƙwarai, wan nabiyyi salihi, kuma annabin ƙwarai. Faƙala ya ce, falamma jawastuhu, amma ina wuce shi, wata annabi yana wuce Annabi Musa baka, sai Annabi Musa ya fashe da kuka. Sai Annabi Musa ya kama kuka. Kila sai aka ce mar, ma yubki ka, me yasa ka kuka? Kala sai Annabi Musa ya ce, wa mali la abki, dan me bazan yi kuka ba? Li'anna gulaman, ga yaro, bu'isa ba'di, an turo shi bayan na gama zamani na, yadkhulul jannata min ummatihi aksaru mimman yadkhuluha min ummati. Waɗanda za su shiga aljanna daga al'ummarsa sun fi yawa akan masu shiga aljanna daga al'ummata, in ji Annabi Musa alaihi salam. Wata wannan dalilin yasa yake kuka. To a nan shine Ibn Hajar yake mana gargaɗi, wanda ya zo a cikin Fathul Bari a mujallar na 7 shafin 241, ya ce qala ulama, malamai suna cewa lam yakun buka'u Musa hasadan, wannan kuka da Annabi Musa ya kama yi ba ta hassada bace. Ya ce ma'azallahi, Allah ya tsare mu, ba hasada bace. Kuma malamai sun yi bayanin dalilai masu yawa. Sai ya ce fa'innal hasada fi zalika al'alam mamnu'un an ahadil mu'mini. Ya ce ai ita hasada a doron ƙasa ake yin ta, saboda hasada laifi ne, zunubi ne, kaga a nan duniya ake. Amma wanda ya riga shiga sama ba maganar sabon Allah. To bare ma ba sama ta ɗaya ba, ba sama ta biyu ba, ba ta uku ba, sama ta shida. Idan aka ce an kai mumini wannan gurin, to duk wani abu na zunubi kuma ba a tunanin zai yi shi. Mumini kenan. Sai ce fa kaifa biman istafahu Allah ta'ala, bare a danganta hassada ga wanda Allah ya zaɓe shi, wanda Allah da kansa yake cewa inni istafaituka, na zaɓe ka. Ya za a yi wannan ya saba ma Allah a sama ta shida? Allah ya samu gane. Saboda ka ba maganan hassada a sama. Sai ya ce bal abin da ya faru da Annabi Musa kana asafan ala ma fatahu min al-ajri. Abin da ya kamata mu gane shine gwargwadon mutanen da suka bi ka, gwargwadon ladanka a ranar tashin kiyama. Ai haka annabi ya faɗa mana, addalu alal khairi ka fa'ilihi. Misali, idan ana maganar malami zai samu ladan mutum 100 saboda mutane 100 sun shiryu a dalilinsa. To sai ka dawo ga Annabi Muhammad, shi kuma idan ana maganar lada, to fa sai an ƙirga duk wani musulmi wanda aka taɓa samu a doron ƙasa daga na farko har na ƙarshe zuwa tashin kiyama. Idan an ƙirga su, adadinsu shine ladan manzon Allah. Allah ya samu gane. Kai kana gani akwai ɗan adam da zai samu lada irinsa? To idan ba mu manta ba, ai annabi ya ce in ma akwai abin da za ka yi wa hassada, to ai bai wuce mutumin ƙwarai da yake aikin ƙwarai ba, saboda fatan ko kai irin nasa. Ko da yake malamai suna cewa wannan ba hassada ba ne, algibta ce. Shi ne ka yi fatan samun lada irin nawa ne ba tare da shi ya rasa ladan shi ba. To wannan tunani idan da Annabi Muhammad ya gota, sai Annabi Musa ya ce to fa kaga wanda a lahira babu wanda ya kai shi lada, wanda kuma shi Annabi Musa ya so a ce shi ne. Ai so duka so ne ko, amma an ce son kai yafi. To shi yasa Annabi Musa yake shine Ibn Hajar ce kana asafan ala ma fatahu min al-ajri, takaicin ladan da ya rasa.
Saboda mugun halin banu Isra'ila, alladhi yatarattabu alaihi raf'u daraja, saboda me? Gwargwadon yawan mabiyanka, gwargwadon darajar da zaka samu a wurin Allah. Bi sababi ma waqa'a min ummatihi, kuma dalilin da yasa Annabi Musa bai cimma wannan din ba, ai saboda min kasratul mukhalafa. Ai shi kansa manzon Allah ya taba gaya mana, akwai ranar da yake ba masa sahabbai labari, ya ce na yi mafarki ana nuna min annabawa da al'ummarsu, wannan ya wuce ga yawan al'ummarsa, wani annabin ya wuce mutum ɗaya ya bi shi, wani mutum biyu, wani ma ba wanda ya bi shi. Ana haka sai manzon Allah ya ga duhu kawai saboda yawan mutane. Manzon Allah da ya ga duhu saboda yawan jama'a sai ya ce to wannan nawa ne. Kaga shi ma manzon Allah yana so a ce wannan jama'ansa ne, sai aka ce a wannan Musa ne da jama'ansa. Sannan ce to ashe ba mutane na ba ne. Kaga yadda Annabi Musa yake so, haka shi ma annabi Muhammad ya so a ce babu kamarsa. Ai kamar yadda yake cewa ne, yake mana umarni duk sa'ilin da muka ji kiran sallah mu roƙa mar alwasila, saboda wani muƙami ne a gidan aljanna, guda ɗaya ne muƙamin, don haka mutum ɗaya za a bawa, ko ba wanda ya san wa za a ba, shi kansa manzon Allah bai sani ba. Amma annabi ya tabbatar akwai wata daraja a gidan aljanna da ake kiranta alwasila. Sai manzon Allah ya ce to idan kana son in cece ka kamun aiki. Kaga shi ma manzon Allah yana son wannan daraja kenan ko? Kamar yadda Annabi Musa ya so, haka shi ma manzon Allah ya so a ce me ya zama mafi daraja. Me yasa? Saboda idan ka samu daraja a wurin Allah to ya tabbata kenan kafi kowa kusa da Allah. Ai kaga Allah da kansa ya faɗa, sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Kamata a ce muna rige-rige, ya za a yi mu zama mu ne kusa da Allah, ayyuhum aqrab, waye wanda yafi kusa da Allah, wanda Allah ya faɗa mana wannan aikin waliyai ne. Waliyan Allah, annabawa, manzanni, gasa suke ma juna. Wallahi annabawa so wannan annabi so yake ya ga yafi wannan kusantar Allah, wancan yana so ya ga yafi wancan kusantar Allah. Ba hasada ba ne, saboda ƙoƙarin kaga cewar kayi ma Allah hidima fiye da kowa. To wannan yasa Annabi Musa takaicin ya kama shi, yake ganin yayi asara. Sai Ibn Hajar ya ce to ai dalilin asarar shi saboda waɗannan mutane waɗanda Allah ya gama shi da su, ummati min kasratil mukhalafa, Allah ya haɗa shi da wasu mutane masu yawan saba mishi, al-muqtadiya li naqsi ujurihim. Idan aka ce mabiyan annabi suna ta saba mishi, to kaga kenan ba su da lada aiko, ba su da lada mai yawa a wurin Allah, saboda wanda ya bi Allah shi yake samun lada mai yawa. Shi yasa Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma, saboda me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Amma su Ahlul kitabi ba haka suke ba. Idan Annabi Musa ya ce ayi kaza, to ba za su yi ba, sai an wahala, Annabi Musa ya samu bacin rai. To wannan yasa saba wa Annabi Musa da suke yi, ladar su ba ta da yawa. Li'anna li kulli nabiyyin misla ajri kulli man ittaba'ahu. Ibn Hajar ya ce saboda kowane annabi yana samun lada ne gwargwadon yawan mutanen da suka bi shi. Wali hadha kana man ittaba'ahu min ummatihi fil adad. Don haka yasa waɗanda suka bi Annabi Musa haƙiƙatan, idan aka ƙirga su, duna man ittaba'a nabiyina Muhammadin, ba su kai yawan waɗanda suka bi Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ma'a tuli muddatihim bin nasbati li hadhihi al-umma, duk da dadewar zamani inda za a kwatanta da al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inda za ka dubi Annabi Musa alaihi salam, kaga Annabi Musa shi ya kawo littafin at-Taura, kuma duk wani annabin da ya zo a bayan Annabi Musa sai da ya aiki da littafin at-Taura. Kaga kenan sai Annabi Musa ya samu ladan kowanne, bayan ladan nashi mutanen, duk wani annabin da ya zo a bayan Annabi Musa sai Annabi Musa ya samu ladan shi. Saboda me?
Saboda shi ya kawo littafin Attaura da annabi yake aiki da shi. To idan ka ƙirga annabawan da Allah ya turo a bayan Annabi Musa, kowane annabi kuma da al'ummarsa, amma wallahi in ka tara yawan mutanen gaba ɗaya ba su kai al'ummar Annabi Muhammad ba. Wannan dalilin ya sa Annabi Musa ya fashe da kuka saboda tunanin ladan da ya rasa a dalilin sabawan mabiyansa. Allah ya kare mu daga sabawa Allah da manzon shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.